بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min Kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah, wanda wannan shine darasin mu na 87 a cikin wannan littafi insha Allah ta'ala. Idan ba ku manta ba, muna nan ne cikin Ahkamul Jana'iz, wanda a jiya mun fara da hadisin Aisha radiyallahu anha, kuma muka kwana akan wannan hadisi. Yau kuma za mu tashi a hadisin da yake bi mai, wanda shine hadisi kuma na Aisha radiyallahu anha. Malai yake cewa, an Aisha radiyallahu anha annaha qalat: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه الذي لم يقم منه: لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Aisha take cewa yana cewa, fi maradihi alladhi lam yaqum minhu, a cikin rashin lahiyar da bai warke ba daga gare, bai tashi daga gare shi ba, rashin lahiyar da a cikin shi ya rasu. Manzo Allah yana cewa cikin wannan rashin lahiyar, la'ana Allahu al-yahuda wan nasara, Allah ya la'anci Yahudawa da Nasara. A nan ko yana ba da labari ne ko kuma addu'a ce yake. La'ana Allahu al-yahuda wan nasara, Allah dai ya ƙara, ko kuma la'ana Allahu al-yahuda wan nasara, Allah dai ya la'anci Yahudu da Nasara. Saboda me? Ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajida, dan sun riki kaburburan annabawansu masajida, sun maida su wuraren ibada, sun maida su wuraren ibada, wurin da suke yin sallah a cikin shi. Qalat Aisha radiyallahu anha, sai ta ce, walaula zalika, in ba dan wannan maganar ba ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, la ubriza qabruhu, da an bayyanar da kabarin Annabi a sarari sallallahu alaihi wasallam, da an bar kabarin shi a bayyane ta yadda kowa zai rinka ganin shi. Amma don wannan maganar da ya yi, wadda ya la'anci Yahudawa da Nasara a kanta, don sanadiyar sun maida kaburburan annabawansu wuraren da suke yin ibada, don kar a yi makabarin shi haka, saboda haka ne ba a yi shi a sarari ba, ba a bar shi ba a bayyane. Ghaira annahu, in banda su sahabbai, annahu khushiya, an ji tsoron ne an yuttakhadha masjidan, a riki kabarin shi ya koma masallaci, saboda an ji tsoron haka. Khushiya, an ji tsoro, sahabbai sun ji tsoro kenan. Ko kuma ghaira annahu khashiya, in banda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji tsoron an yuttakhadha masjidan, a riki kabarin shi ya koma matsayin masallaci. An yuttakhadha masjidan, a riƙe shi a matsayin masallaci wanda ake zuwa ana sallah, ana bauta ma Allah a nan. Wannan hadisin Imam Bukhari rahimahullah ya rawaito.
Cikin Sahih Bukhari a cikin Kitabus Sala, a babin da al-Imam Bukhari bai mai tarjama ba. Haka ya rawaito cikin Kitabu al-Janaiz, babu ma yukrahu min ittikhadhi al-masajid ala al-qubur, da kuma babu ma jaa fi qabri an-nabi sallallahu alaihi wasallama wa Abi Bakr wa Umar radiyallahu anhuma, da kuma cikin Kitabu Ahadith al-Anbiya, babu ma zukira an Bani Isra'il, da kuma Kitabul Maghazi, babu maradin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa wafatihi, da kuma cikin Kitabul Libas, babul akyisati wal khama'is. Al-Imam Muslim shi ma ya rawaito wannan hadisi a cikin Kitabul Masajid wa Mawadi'is Salah. Tarjamar marwaicin hadisi, wanda ya rawaito wannan hadisi daga cikin sahabbai, ita ce Aisha. Aisha kuma radiyallahu anha, tarjamar ta gabata a gare mu tun a hadisi na uku, wanda wannan hadisin abin da ya sa malam ya kawo shi a cikin wannan babi, dalilin yana bayyana zahiri, shine tsoratarwa daga a riƙi kaburbura su zamanto ababen bauta ko kuma a maida su masallatayya da ake bauta ma Allah a wurin. Abu na farko wanda wannan hadisi yake karantar da mu, mashru'iyyatu la'anil Yahudi wan Nasara. Ya halatta shar'antuwar la'antar Yahudawa da Nasara. Ka wannan mai a jumlace zaka ce Allah ya tsine ma Yahudu, Allah ya tsine ma Nasara, Allah ya tsine ma mushrikai. Wannan zaka wadi a jumlace. Amma nuna ɗan yatsa ga wani mutum keɓantacce, musulmi ko kahiri, ba Yahude ko Nasara, ko daga cikin sauran nau'ukan kahirai, baya halatta ka nuna ɗan yatsa ga wani ka ce wani Allah ya tsine mai, ko da ko mushriki ne, saboda baka san bima yuhtamu lahu, da me Allah zai cika mishi. Wannan matsala idan ba ku manta mun tattauna ta a baya bi shay'in min at-tafsil. Sannan kuma wannan yana nuna labari ya halatta mutum ya labarta. Idan Allah ya tsine ma wani, ya halatta kai ma ka ba da labari. Kaga nan Allah ya tsine ma Yahud, annabi ya ba da labarin sallallahu alaihi wasallam. Kai ma za ka iya ba da labarin, ko kuma sauran duk waɗansu daga cikin kahirai waɗanda Allah ya la'ance su, ko kuma annaba suka la'ance su, ko kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'ance su. Sannan kuma wannan yana nuna gina kaburbura da kuma gina masallatayya a kansu ko saka su cikin masallatayya. Asalin waɗanda suka fara wannan bid'a su ne Yahudu da Nasara, su ne Yahudu da Nasara, wanda wannan hatta a cikin addinin su, kamar yadda muka bayani a jiya, ba halatta musu wannan ba. To yau duk wanda kaga yana gina kabari, yana ma kabari kyale-kyale, ana ibada a wajen kabari, ana sallah a wajen kaburbura, ko aka gina masallaci akan kabari, ko aka saka shi kabarin cikin masallaci, wannan yana koyi ne da Yahudu da Nasara, su ne salaf ɗin shi, ba annabi ba sallallahu alaihi wasallama, ba kuma sahabban annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan hadisi yana karantar da mu dalilin da yasa aka ki bayyanar da kabarin annabi a bayyane sallallahu alaihi wasallam. To a nan za a iya samun wani iskali, shine wani iskali ne wanda waɗansu daga cikin malamai suka bijiro da shi a wannan hadisin. Da za a tambaye mu menene dalilin da yasa ba a yi kabarin annabi a bayyana ba, aka saka shi a ɗakin Aisha, kuma wannan ginin ba a rusa shi ba, aka bar shi yadda yake, shine zaka ce saboda dan kar a yi makabarin shi abin da Yahudu da Nasara suka yi a wajen kaburburan annabawansu, wanda wannan hadisi haka yake tabbatarwa. To a wani hadisin kuma sahabbai sun samu saɓani ina za a binne annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka samu wannan saɓani, sai ga Abubakar khairul umma radiyallahu anhu, sai ya kawo hadisi ya ce ya ji annabi yana cewa su annabawa a inda suka rasu nan ake binne su, su annabawa a inda suka rasu nan ake binne su. Da haka sai sahabbai Suka ce a binne Annabi sallallahu alaihi wasallama a inda ya rasu. Inda ya rasu din kuma shine ɗakin Aisha. To kaga idan aka tambaye ka gini kan wannan hadisi, me yasa aka binne Annabi a ɗakin Aisha, me zaka ce? Saboda annaba inda suka rasu nan na ake binne su. To sai wanda suka ce to kamar hadisan biyu kenan akwai alamun tunkuɗaɗɗeniya a tsakaninsu, wanda kamar yadda muka sha faɗa, don kaga hadisi biyu ingantattu ko aya da hadisi wanda a mahangar ka kai kana ganin suna cin karo da juna, to matsalar ba daga nassoshin ba ne. In dai nassoshi sun inganta, to ba su cin karo da juna. Matsalar daga fahimtar ka ce, gajartar ilimin ka ce. A nan malamai suka ce ɗaya daga cikin maganganu biyu ne za ka faɗa. Magana ta farko shine ka ce dan waɗannan dalilan guda, duka dalilan guda biyu, kowannensu dalili ne daga cikin dalilan da ya sa ba bayyana da kabarin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma ka ce shi hadisin Abubakar wanda ya kawo yana nuna inda Annabi ya rasu na ake binne shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi na biyu, ghairu annahu khushiya, shi kuma yana magana abin da yasa ba a rosa ɗakin ba. Da aka binne shi sai ya zamanto ba a rosa ɗakin ba, kabarin ya zamanto a bayyana a waje. To hadisin Aisha shi yake bayanin me yasa aka yi wannan. Da fatan mun fahimci nasoshin guda biyu. Sannan wannan hadisi dalili ne a wajen saddu zara'i, saddu zari'a, saddu zari'a. Wannan wata ka'ida ce wadda malaman fiqhu suke bayaninta. Shine azzari'a, duk abin da zai ja ka ya kai ka ga banna, duk abin da zai ja ka ya kai ka ga barna, to sai musulunci ya haramta shi wannan abin karan kanshi. Saboda me? Dan kada isa ga bannar. Ibn al-Qayyim cikin I'lamul Muwaqqi'in, saddu zari'a ya kamata dalilan da sun yi 80 da goma, dalilai 90 da wani abu ya kawo, wanda kowanne nassi ne da ke nuna haramci, wanda yake nuna ka'idan nan, kamar da yake a cikin I'lamul Muwaqqi'in, wanda I'lamul Muwaqqi'in littafi ne wanda yake mai fa'ida sosan gaske, wanda musamman ga ɗalibin da yake da alaka da ilimin fiqh da ilimin usul ko kuma mufti, yana da fa'ida gare shi sosan gaske. Yanzu misali, na ɗauki misalin saddu zari'a. Me yasa Annabi ya hana a bayyanar da kabarin shi? Shine me? Shine dan kada a bauta ma kabarin, dan kada kabarin ya zamanto masallaci wanda ake bautar Allah a nan. Wannan illa ce wadda take kai mutum zuwa ga me? Za ta iya kai mutum zuwa ga shirka. Shine za a samu wanda zai zo ya roki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana cikin kabarin shi sallallahu alaihi wasallam, duk da wannan kariyar da Allah ya bashi, a yanzu akwai wanda yana nan Afirka yake roƙon Annabi. Haka ne ko ba haka ba? Za ga mutum yana cewa sun shiga kunci, manzo Allah ya ɗauke musu kunci, ko abin da ya kama da wannan. To haka Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kaga wannan aya, wasa'ilu zina su ne ta yi sadd, su ne ta toshe, su ne ta haramta. Allah ya ce kada ku kusanci zina, ma'ana duk abin da zai kai ku zuwa ga zina haramun ne. Don haka kallon mata me zai zama? Haramun ne, saboda yana shan mutum zuwa ga me? Zuwa ga zina. At-talazzuzu bi kalamil mar'a, mutum ya dinga hira da mata ana raha, yana jin daɗin maganganu ko ta hanyar salula ko a zahiri, wannan haramun ne. Saboda me? Saboda zari'a ce ila zina, yakan kai zuwa ga zina. Mutum ya kadaita daga shi sai mace cikin ɗaki haramun ne. Saboda me? Saboda shi ma wata hanya ce da ke kai zuwa ga zina. Mace ta hita tsirara tana bayyana da tsiraicinta, shi ma haramun ne. Saboda me? Saboda wannan yakan ja mutane zuwa ga su yi zina. Dan idan ta bayyana mafatiniha, ababen da mafatiniha, in ta bayyana ababen da ke fitinar mutane, wannan zai sa mutum ya kwaɗanta. Sannan kuma mace tana magana ta dinga lausasa magana, tana karya harshe, shi ma haramun ne. Saboda me? Saboda wannan yakan ja mutane ga su kwaɗaye ta. Shi yasa Allah ya ce wala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. To kaga wannan duka ababe ne da ke ja zuwa ga me? Zuwa ga zina. Ikhtilati, cakuduwa tsakanin maza da mata.
Haramun ne. Saboda me? Saboda yana ja zuwa ga zina. Waɗannan ababen da muke ambatawa, wanda na kawo dangance da zina, kowanne daga cikinsu akwai nassin da yake haramta shi. Amma ko da duk waɗannan nassoshi ba su zo ba, wannan ayar da ta ce wala taqrabu zina, ita ayar dalili ce akan haramcin su, gini kan wannan ka'ida ta me? Ta saddu zari'a. Gini ta ka'ida kan saddu zari'a. Shi yasa kamar yadda malaman usul da malaman fiqh suke cewa ka'ida ɗaya, shi yasa fagtanimil qawa'id al usula faman tafutuhu yuhram al wusula. Ka'idodin nan na fiqh mutum ya ƙoƙarin sanin su, saboda idan ka san ka'ida ɗaya zaka iya ba da fatawa 1000 da ita. Kaga yanzu duk waɗannan ababai da muka gani, gini kan ka'idar saddu zari'a, zaka iya bayani a kansu. To wannan hadisi din ɗaya ne daga cikin dalilan da yake tabbatar da wannan ka'ida. Sannan kuma wannan hadisi yana nuna mana haramcin musulmi ya koyi da Yahudu da Nasara. Asali an haramta muna mu koyi da Yahudu da Nasara, sai dai in suna wani abin da shari'ar mu ce ta kawo shi. Kamar me? Yahudawa suna saumu Ashura, amma mu ma ga addinin mu ya kawo saumu Ashura, wanda yake su bayan saumu Ashura din akwai waɗansu bidiyoyi da suke, wanda wannan bidiyoyin an haramta mana su. Waɗannan bidiyoyi an haramta muna su. Annabi ya yi gaskiya sallallahu alaihi wasallam, ya ce la tattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwa al-quzzati bil quzza hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuhu. Manzo Allah ya ce za a wayi gari sallallahu alaihi wasallam cikin wannan al'umma za a samu mutanen da suke bin Yahudu da Nasara keke da keke, duk abin da suka yi sai ka ga wani ya yi shi. Annabi ya ce kai ko cikin ramin damo suka shiga sai an samu wani ya kutsa cikin al'ummar nan ya yi koyi da su, sai kun yi koyi da wanda suka gabace. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, al yahuda wan nasara, ma'ana taqsudu al yahuda wan nasara, kana nufin Yahuda da Nasara? Yace faman, idan ba su ba wa nake nufi? To su Yahuda da Nasara su aka sani su gina masallaci kan kabari. Yau ka dubi waɗanda suke da'awar wai su masoya manzo Allah ne, amma suna gina masallaci kan kabari, ko su sa masallaci cikin kabari, ko su gina kabari, ko abin da ya kama da waɗannan daga cikin ababen Yahuda da Nasara. Mutane na koyi da Yahuda da Nasara. Ka dubi yau daga cikin al'ummar mu, da za a samu wani karan Bayahude ya saka takalme ga wuya, to kahin a yi sati za a gani mutane na koyi da shi. An samu wani mawaƙi ya sa ɗan kunne, ko ya yi aski, ko ya zazzale wando, ko ya yi wata ɗabi'a, sai ga mutanen suna koyi da su. La tattabi'unna sanana man kana qablakum. Yau har ya kai inda da za ka shiga masallaci, idan aka yi ruku'i za ka ga bayan mutane da dama, idan aka yi sujada za ka ga bayan mutane da dama. Abun mamaki, mutum ya zo asuba, ya yi azahar, ya yi la'asar, gashi da ƙoƙarin shigowa jami'i, amma kuma baya da sallah. Yana sallah amma sallar shi batila, saboda idan ya yi ruku'i ana ganin mazaunin shi. Saboda wai ɗan adam ne da kuɗin shi zai je, musulmi, ya so riga matsatsa wadda yana sallah yana sha, in yayi ruku'i ya sha nan, in yayi sujada ya sha nan, da kuɗin shi ya so ta. Alhali ga yadi nan cikin kasuwa wanda da zai iya sa yadin da tun daga saman kanshi har ya taɓo ƙasan kawar shi. Akwai yadin, ba babu ba. Amma saboda koyi da Yahudu Nasara, mutane sun koma suna waɗannan ababai. Sai a waye gari ba ka da sallah. Ka tashi gobe ran tashin kiyama, ka zo kana tinƙaho kana cikin masu sallah, wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Sai ka wayi gari kana aza ka zo da aiki, ashe ba ka da sallah a wajen Allah. Da haka samari su kula. Haka wannan hadisi yana nuna muna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan hadisi yana daga cikin wasiyoyi na ƙarshe da yi. Dan Aisha ta ce fi maradihi alladhi lam yaqum minhu, a cikin rashin lahiyan da bai tashi ba daga gare shi. Da haka wannan hadisin haramcin da ya nuna yana nan a tabbace, ba za ka ce hadisi ne ba mansuhi ko wanda ya bar aiki ko abin da yake kama da wannan ba. Sannan wannan hadisin yana nuna haramcin mutum ya yi sallah a wurin kabari, sawa'un tsakanin kaburburra ne ko kana fuskantar kabari ne yana gabanka, wannan duka an haramta. Al-Imam Ahmad yake cewa duk wanda ya yi sallah inda kabari yake, duk wanda ya yi sallah a makabarta, ya ce a'ada abadan, har abada sai ka maimaita wannan sallah. Wannan ita ce fatawar Al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Sannan kuma wannan hadisi din yana nuna cewa magabata dole ne a dinga itimadi kan fahimtar su a cikin addini. Ta yadda kaga Aisha ta bayyana menene dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba bayyana kabarin shi ba, ko kuma sahabbai ba su bayyana da kabarin shi ba saboda wannan. Da haka fahimtar su wajibi al'umma ne su dinga komawa zuwa ga fahimtar magabata. Al-Imam Ahmad Shakir yana cewa a cikin ta'liqin da ya mai Ihkamul Ahkam, ya ce wal hadithu, shi wannan hadisi, sarihun fi la'ni man bana al masajid wal qibaba ala al qubur. Wannan hadisi bayani ne karara, manzon Allah yana tsina albarka ne ga waɗanda suke gina kabari akan masallaci, sukan gina masallaci akan kabari, ko suke gina bukkoki, ko suke gina runhuna, ko suke yin gini akan kaburbura. Fi ayyi zamanin wa makan, a kowane zamani kai wannan, a kowane wuri kai wannan, tsini wannan ta Annabi za ta shahi mutum. Wa bi ayyi ismin, da koma da sunan mi kai, ko da sunan addini ne, ko da sunan al'ada ne, ko ma da sunan mai kai, tsinuwar Annabi ta shahi wannan mutumin. Wa man yarda biha wa yattakhidhuha lis-salah, fadlan an ya'taqida anna as-salata fiha afdala min ghayriha. Wa zai kudurce wannan ya zama manto mai aqida, ko ya yarda da cewa ma zai rinka yin sallah inda kabari yake? Ballantana ma mutum ya ce wai yin sallah a wajen kabarin shehinnai da waliyai da malamai ya yi falala sama da kai sallah a inda ba nan ba. Ya ce li'annahu qad afda ila ibadati al-maqburina wa ittikhadhihim alihatan min dunillah. Wannan aikin na Yahudu da Nasara waɗanda suka ƙirƙiro da kuma waɗansu wanda cikin wannan al'umma suka kwaikwayo da su, ya kai zuwa ga matakin da ana bauta ma waɗanda ke cikin kabari. Wannan al'amari ne wanda ke mushahad, abu ne wanda ana ganin shi. Bidiyo a yanzu a cikin YouTube ko Facebook waɗanda muka gani ba su da adadi, wanda za a gwado mutum ya zo yana roƙon mai kabari, mutum yana kuka, yana birkiɗar ɗoniya, yana neman agaji, yana neman lahiya, yana neman arziki, yana neman waraka. To irin waɗannan manzo Allah ya tsine musu albarka sallallahu alaihi wasallam. Wa fi qaulillahi ta'ala, a cikin maganar Allah da yake cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, dalilun wadihun ala anna bina al masajid lil mauta mu'addin wala budda ila ibadatiha wa du'a'iha min dunillah. Maganar Allah da yake cewa lalle wuraren ibada, masajid nan malamai sun musu fassara guda biyu. Fassara ta farko, wa annal masajida lillah, lalle masallatayya na Allah ne, kada a bauta ma wani tare da Allah a cikin su. Sai aka saka kabari ciki, ana zuwa ana fuskantar shi, ana sallah, ana roƙon shi, kaga an bauta mai tare da Allah cikin ɗakin Allah. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Wannan nassi ne ƙarara bayyane wanda yake nuna riƙon kaburbura a gina masallatayya a kansu babu ko makawa yakan kai ne zuwa ga ibadarsu da kuma a roƙe su. Haka wadansu malamai suna fassara wannan ayar cewa annal masajida lillah ana nufin almasajid, gabobin nan na sujada guda bakwai. Gabobin sujada guda bakwai na Allah ne, su kada yake bauta, Allah kada yake bauta ma da shi, Allah kada yake bauta ma da su, ba a bauta ma wani da su wanda ba Allah ba. Har zuwa ƙarshen dai maganar da al'allama Ahmad Shakir rahimahullahu ta'ala yayi. A jiya mun yi bayani cewa shigar da kabarin Annabi da aka yi sallallahu alaihi wasallam a cikin makabarta, muka ce wannan ba aiki ba ne na sahabbai. Kuma duk shigar da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci, wannan ba aiki ba ne na sahabbai. Duk sahabban da suka faɗaɗa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin khalifofi ba su saka kabarin shi a ciki ba. Wa inna ma wannan ya faru ne a lokacin Alwalid ibn Abdul Malik, wanda malaman da akwai a wannan lokaci daga cikin sigarus sahaba da kuma tabi'una da akwai sun yi mai inkarin wannan abun da ya aikata. Wannan shubuhar da makamantanta, idan kana son ka samu bayani cikakke wanda yake dacewa da sunna da maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam akan mas'alar gina kaburbura da bauta ma Allah inda suke da gina masallatayya, ka karanta Tahziru Sajid min ittikhadhi al-qubur masajid na Imam Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda wannan littafi ɗaya ne tamkar da dubu a cikin wannan babi ne. Hadisi na gaba عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ليس منا من ضرب الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa minna, baya tare da mu, man daraba al-hududa, wanda yake dukar mukan shi, wanda yake bugun muken shi idan musiba ta same shi, wa shaqqal juyuba, ya tsaga wuyan rigar shi. Asalin aljayib shine wuyan riga, asali kenan. Amma yanzu kaga larabcin yanzu aka ce aljayib ana nufin me? Ana nufin aljihu. Wa da'a bi da'wal jahiliya, kuma mutum da mutumin da yake kira irin kira na mutanen jahiliya a lokacin da musiba ta same shi, mutum yana kururuwa, yana bangowa, yana wayo shi kanshi, ya ga bana, ya ga arkane, ya shiga uku, ya lalace, yau ina zai sa kanshi. Wannan da'awa ce jahiliya ba'idatun an hadin nabi, tana nesa daga shari'ar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisin Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala ya rawaito shi a cikin sahihi din shi, a cikin Kitabul Janaiz, babu laysa minna man shaqqa al-juyub, da kuma babu laysa minna man daraba al-hudud, da babu ma yunha min al-wayl wa da'wa al-jahiliyyah 'inda al-musiba. Haka ya rawaito a cikin Kitabul Janaiz, a cikin Kitabul Manaqib, babu ma yunha min da'wa al-jahiliyya. Haka Imam Muslim ya rawaito a cikin Kitabul Ayman, a cikin Kitab al-Ayman ko kuma cikin Kitabul Iman. A taƙaice dai wannan hadisi hadisi ne wanda yake muttafaqun alayhi. Annabi ya ce laysa minna sallallahu alaihi wasallama, baya tare da mu, baya tare da mu. Ina ma'anar baya tare da mu? Yayi ridda, haka hadisin yake nuni, ko baya tare da mu, baya kan karantarwar mu da shari'ar mu? Wanne ne da cikin biyu din? Ha? A bar hadisin kawai haka a wuce? To shikenan, mun yi haka ne. Laisa minna, annabi ya ce baya tare da mu, man darabal hududa, duk wanda yake bugun muke. Kun san wannan ɗabi'a ce ta mutanen jahiliya. Idan mutum ya shiga musiba, kawai sai ga yana mara, ya mari kanshi, ya mari kanshi da mukan shi, yana ta marin kanshi. To manzo Allah ya ce duk wanda ya wannan baya tare da ni. Da haka yan Shi'a su tambayi kansu menene matsayinsu daga wannan hali na annabi sallallahu alaihi wasallama. Ranar Ashura ga mutum yana marin kanshi, yana marin kanshi, yana azabtar da kanshi, mutum ya tsaga kai, jini ya zubo, ya dinga dukan ƙirjin shi da bayan shi, ya yi ta wahala. Wai ranar an kashe Husaini ce, dole sai jinin kowa ya zuba. Ina aka samu wannan? Min da'awar jahiliya, addinin mutanen jahiliya, amma ba na manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Laysa minna man daraba al-hudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'wati al-jahiliya. Dama yan Shi'a asalin su yadda suka ɗaukar makansu ko shine in dai hadisi ne ya tabbata a wajen ahlus sunna, in kaga sun yadda da shi, to yana gyaran maslahar su ce, kamar suna ganin zahirin shi yana goyon bayan su. Da haka in suka ɗauko sai su ƙara wani abu ko su rage wani abu. Amma wa illa idan ba haka ba, ya za ku yi ku ce kun yadda da waɗannan hadisai na manzon Allah, sannan kuma kuna waɗannan bidiyoyi da kuke yi, mutum ya ta marin kanshi? Amma ba mamaki, duk wanda ya zagi Umar dole ya mari kanshi, dan Allah sai ya ɗaukar mu Umar fansa, sai ya ɗaukar mu Abubakar. Da haka a aqidar ahlus sunna, a hadisan da suka inganta daga annabi, ba ƙwaya ɗaya wanda yake goyon bayan aqidar Shi'a. Ko kaga sun ɗauko hadisi, to sun lankwashe ma'anar ne, ko sun ƙara wani abu, ko sun rage wani abu. Sannan abin da zai baka mamaki, sai kai sun ce an karɓo daga Abu Huraira, ko an karɓo daga Abu Sa'idin, ko an karɓo daga wane, annabi ya ce kaza, sai kawo hujja da wannan hadisin. Shi wa Abu Huraira a wajen shi kahiri ne. Amma yanzu tun daga wani hadisin da yana ganin da haka, hadisul kisa, hadisin da annabi ya saka su Fatima da su Ali cikin wannan malullubin, ya zo ne ta hanyar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda su ɗan Shi'a suke karantar da su. Amma kuma za ga 'yan Shi'a na kan hujja da wannan hadisin saboda ittiba'ul hawa, saboda son rai. Wa shaqqal juyub, wanda ya yaga wuyar riga, manzo Allah ya ce baya tare da mu. Haka wada'a bi da'wal jahiliyya sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi a wani farko yana tsoratar da mu daga me? Koyi da mutanen jahiliya. To jahiliya iri iri ce. Akwai jahiliya ta gaba ɗaya, akwai jahiliya ta wani ɓangare, Akwai jahiliya daban-daban ne. Wannan idan muka zo karatun masailul jahiliya za mu tattauna matsalar a can. Sa'annan kuma wannan hadisin yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana saba wa mutanen jahiliya, yana saba ma mutanen jahiliya. Shi yasa Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ya rubuta wannan littafi, Masailul Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahlul jahiliya, matsalolin jahiliya wanda manzo Allah ya saba mutanen jahiliya akai, ya tattaro matsaloli wajen 100 da wani abu. Sannan kuma wannan hadisi din yana tsoratar da mu musulmi ya dinga ƙin haƙuri kan musibar da Allah ya jarrabe shi da ita. Dan mi ke kawo ga mutum yana marin kanshi, yana ɓira, yana faɗuwa, yana kururuwa? Saboda me? Rashin haƙuri da kaddarar Allah. Idan Allah ya jarrabe ka, Allah ya ce wa bashir as-sabirina alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙuri ya kamata kai, shine wajibinka. Sannan wannan hadisi yana imani da alqada wal qadar, abin da Allah ya hukunta, abin da ya kaddara, wajibi ne musulmi ya ainihin yadda da cewa daga Allah yake. To sa'annan kuma wannan hadisin Annabi huska ya ambata sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya ambaci huska ne saboda galibi ita ce mutane suke bugu a lokacin musiba. Amma da mutum zai bugi ƙirjin shi ko ya bugi bayan shi ko wata gaba daga cikin gabobin shi ko wani ɓangare daga cikin jikin shi, duka hadisin zai ainihin shahe shi. Sannan kuma wannan hadisi ne yana nuna kamalar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kasancewar addinin manzo Allah ba ya zo ba ne ya azabtar da mu. Addini ne wanda ba Allah ya turo shi ba ne dan a azabtar da mutane su dinga wahala suna zubar da jinin kawunansu. Ku dubi Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da yake da rai, ƴaƴan shi gaba ɗaya a gaban shi suka rasu in banda Fatima. Amma ba taɓa samun ya ce a hito a yi tattaki ko a hito a yi muzahara ko a same shi yana bugun mukan shi ko sahabbai suna yi. Duk wannan ba a yi shi a zamanin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ahlul Bait sun rasu gaban shi, irin su Ja'far ibn Abi Talib, amma duk bai sa an yi muzahara ba, bai sa an yi zanga-zanga ba, bai sa an duki muke ba. Waɗannan duk qadaya ne min qadayar jahiliya, al'amurra ne na mutanen jahiliya. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yadda, annahu qala, Abu Hurairah yake cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man shahidal janaza, wanda duk ya halarci jana'iza, wanda duk ya halarci jana'iza, hatta yusalla alaiha, mutum ya halarci gawa har aka yi mata sallah, falahu qiratun, to mutum yana da qirati. Wa man shahidaha, wanda ya halarci gawar, hatta tudfana, har sai da aka binne ta, aka yi mata sallah, bayan an mata sallah aka ɗauke ta, ya raka ta, an yi mata sallah tare da shi, sannan aka ɗauke ta za a je a binne, kuma ya raka har aka binne ta, manzo Allah ya ce falahu qiratani, yana da qirati guda biyu. Qila, sai aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wamal qiratani, menene qirati guda biyu? Qala, ya ce mithlul jabalain al'azimain, kamar misalin manya-manyan duwatsu guda biyu. Wali Muslimin, a riwaya ta Muslim, asgharuhuma, mafi karamci daga cikin waɗannan duwatsu, mafi karamci, mithlu Uhudin, girman shi ya kai girman dutsen Uhudu. Ka san ko dutsen Uhudu yana da girma, saboda dutsen Uhudu tsawon shi kilomita 7 ne, tsawo ya kai tsawon kilomitar 7, faɗin shi kuma daga kilomitar 2 zuwa 3. To sai aka ce idan ka je kai ma gawa sallah ta musulmi, ko daga nan ka tsaya baka je aka binne ta ba tare da kai, za ka samu ladar da ta kai ƙirati. Me ƙirati? Manzo Allah ya ce ƙirati guda ɗaya mafi karamcin shi kamar girman dutsen Uhud ne. Ga wannan ba karamar lada ba shi. Sannan kuma idan ka halarci sallar, aka ɗauke shi, aka ainihin raka shi har aka je aka binne tare da kai, to kana da ƙirati guda biyu. Shi yasa wata rana Abdullahi ibn Umar yana zaune a gaban Abu Huraira. Abu Huraira ya ambaci wannan hadisi. Abdullahi Ibn Umar ya ce mishi, anya ko Abu Huraira, wannan hadisin ka haddace shi da kyau? Ya ce haka Annabi ya faɗa. Aka yi jayayya, Abdullahi dan Umar ya tura wani, A je a tambayo ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin. Aka tambayo, ta ce lalle haka ne, haka annabi ya faɗa. Abdullahi Ibn Umar ya ɗauki tsakuwa ya yi watsi da ita, ko kuma yana tana cikin hannun shi yana wasa da ita, ya yi watsi da ita, ya ce faqad fatana idan qararitu kathira. Ya ce lalle mun yi hasarar qirati masu yawa kenan. To yau ɗabi'ar da dama daga cikin mutanenmu, idan ba ɗan uwan shi ya mutu ba, ko makwabcin shi, ko abokin shi, ko wanda yake da alaka da shi, ba ruwan shi da sallar gawa. Bal ma har kabilanci waɗansu sa cikin al'amari. Sai ga idan buzu ne ya mutu, to buza yake zuwa binne shi. Idan bahaushe ya mutu, bahaushe za su je su binne, Hausa za su je su binne. Idan balarabe ne, balarabe, Laraba za su je. Idan bajaja ce ne, haka. Min aina lana hadhihi al-umur? Ina muka samu wannan labarin? Alhali manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, al-muslimu akhul muslim, innamal mu'minuna ikhwa. In dai mutum musulmi ne, kaga za a yi magawa shi sallah, ka shiga, za a je a binne shi, in dai ba wani abu ya hana ka ba, ka je. Saboda wallahi wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Lokacin da kake halartar nan, kai ma za ka samu fa'ida babba. Mafi ƙarancin fa'ida za ka samu mislul jabalaini al'azimai, kamar irin dutsen, girman dutsen Uhud. Wannan hadisi din al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabul Iman, babu ittiba'il janaiz min al-iman. Imam al-Bukhari wannan hadisi cikin me ya kawo shi? Cikin Kitabul Iman, babin da yake tattauna, kitabun da ke tattauna matsalolin imani. Sai ya ce babin da ke nuna raka gawa yana daga cikin imani. Me yasa ya ce yana daga cikin imani? Saboda idan kai za ka samu me? Za ka samu lada. Aiki ne wanda imaninka, dama imani yazid bi ta'a, in kana aikata da'a imaninka zai karu. Da haka raka gawa ma yana cikin imani. Haka ya sake kawo shi a cikin Kitabul Janaiz, babu fadl ittiba'il janaiz wa babu man intazara hatta tudfana. Imam Muslim ya rawaito a cikin Kitabul Janaiz, babin da malamai suke mata ke da babu fadl salati ala al janazati wa ittiba'iha. Amma riwaya din ta biyu da malai ya ce wani muslimin, Muslim ya kawo ta ita ma a cikin Kitab al-Janaiz. Sahabin wannan hadisi shine Abu Huraira, rawiyatul Islam, rawiyatul Islam, wanda Abu Huraira na daga cikin alamun munin aƙidar mutum ka ji shi yana sukar Abu Huraira. Shi yasa 'yan Shi'a da 'yan Qur'aniyuna, 'yan Kalakato ko 'yan gungiya ko 'yan Tatsine, yana ɗaya daga cikin wanda suka yi kyama a duniya Abu Huraira, saboda shi yake rawaito hadisan da ke rusa aƙidarsu, hadisan da ke musu raddi, da ke bayyana ba su kan abin da musulunci ya tsara. To Abu Huraira ɗin nan suna kyamar shi sosan gaske. Har ga wani ya ce wai ya za a yi a ce mutum ya musulunta a shekara ta 7 ta musulunci, kuma a ce ya yi dukkan sahabbai riwaya. Hadisan Abu Hurairah hadisi dubu nawa ne? Ha? Ban ji ba. 5,000 da nawa? Da 300 da nawa? Da 74. 5,300 ha? Da 74. To raba su tsawon shekara 3. A duk yini za su yi hadisi biyar? Wanda mutum zai ɗauka hadisi huɗu zuwa biyar. Ga yini mutum ba zai harrace hadisi huɗu zuwa biyar ba. Kuma kar ka manta har da Abu Hurairah da taka da Abu Hurairah ba ɗaya ba ce. Saboda Abu Hurairah lasisin addu'a ya samu wajen Annabi. Wata rana ana zaune kamar yadda yake a cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa zai shinhiɗa mayahin shi in yi wata addu'a, idan mutum ya ɗauke shi ya lulluɓa ga jikin shi ba zai sake manta duk abin da na gani ba. Abu Hurairah ce kayan maza su zabura na shinhiɗa nawa. Ya ce daga baya sai na ɗauke shi. Ya ce daga ranar duk maganar da Annabi ya yi sai da ya harrace. Ya ce bai sake manta maganar Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wata rana a lokacin sahabbai waɗansu suka ce Abu Hurairah ka yawaita riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka yi sallah da wani daga cikinsu, aka yi don masallaci, ce kai liman wace sura ya karanta? Yace na sita. Ce ka gani kai mantuwa kake. Yanzu yanzu a sallar isha'i da aka yi ko a sallah kaza da aka yi da liman ya bayyana karatu, wace sura ya karanta ka manta saboda baka harda. Yace amma ƴan uwana daga cikin al'ansar da almuhajirun, su al'ansaru manoma ne, almuhajiruna kuma ƴan kasuwa ne, suna nau'ikan business kaza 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 da sauransu. In sahiya ta yi, wannan zai je gona, wannan zai je kasuwa, shi kuma yana nan a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ya kasance yana bin Annabi da gurgudan cika cikin shi, in dai ya saka wani abu a ciki to shi kenan, ba abin da ke raba shi da Annabi sai kwana.
Ko kuma ya annabi ya shiga makewaya. Ko ina kaga Abu Hurairah za ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kaddara ko a yanzu aka ce ka lizimci malaminka, duk inda malam yake kana tare da shi, ga ini magana nawa zai gaya ma? Kuma annabi da malam ɗinka ai ba ɗaya ba ne. Annabi duk abin da ya gai sunan shi me? Sunan shi hadisi, kuma ya halatta ka rawaito shi. Muna fahimta? Duk maganganun shi da ayyukan shi da yake aikatawa, in dai ba waɗanda ababe ne na al'ada ko sauran abin da ya kama da wannan, asuli su ne mai maganganun shi da ayyukan shi sunna ce. To sai aka ce ga ini biyar kawai Abu Hurairah ke rawaitowa. Ya rawaito da yawa ma? Haka bai rawaito da yawa ba. In kuka zauna ku da mutum kuka hira awa ɗaya, magana nawa za ka yi nakaltowa daga gare shi? Suna da yawa. Yanzu darasin nan da muka yi, ya aka ce ka maimaito abin da muka yi tun daga farko zuwa yanzu, zuwa yanzu ba yawa ɗaya ba, za ka samu mai maganganu masu yawa. Don haka Abu Huraira bayan wani lokaci ya ce saboda lazimtar Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya kai inda kai abu daman shi asuli yana cikin Ahlus Suffa ne. Ahlus Suffa waɗansu mutane da suka yi hijira suka zo garin Madina, aka yi musu runwa a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba su da mata, ba su da gidaje, ba su da kowa, nan suke. Idan wani abu ya samu ciyarwa kaza kaza, nan Annabi yake tura musu sallallahu alaihi wasallam. Da haka wani lokaci ma har ya kai inda yunwar cikin su tana damuwar su. Abu Hurairah ce ya saba yana sallah sai a ji ya bim, har mutane su aza borin jaki gare shi ko aljanu suka buge shi. Ya ce wallahi ba abin da yake tare da shi sai yunwa. Amma kuma shi yasa sai bayan rasuwar Annabi Abu Hurairah ya aure, saboda lokacin yana neman me? Yana neman ilimi. Da haka Abu Hurairah rawiyatul Islam, shine marwaici mafi girma daga cikin masu riwayar hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma Annabi ya kasance yana jin daɗin Abu Hurairah, yana kula da Abu Hurairah. Wata ran Abu Hurairah irin wannan abun ya faru gare shi, kawai Annabi ya gane yunwa ce. Ya ce mishi, "Abu Hurairah, ka zo." Ya ce biyo gida da ya ce sai ga ƙwarya an kawo da nono. Sai Annabi ce, "Je ka kiranyo ashabu suffa," wanda a zahiri wannan ƙwaryar nono shi kadai zai shanye ta. Haka je ka kiranyo ashabu suffa. Suka zo, Annabi ya ce kuma ka shayar da su. Ba ce ya fara sha ba, saboda ana so a yi mai tarbiyya, kada ka zamanto kana son kanka sama da mutane. Yanzu mu ne a gare a kana jin yunwa, yunwa ta yunwa, sai wani alaji ya ce, "Wane, da Allah ka zo gida, akwai wata bankararrar kaza nan ka ɗauka." To ina ganin in bai anniya, in baka ya tsaya gidan shi ka ci abincin, in ka zo za ka mai da kwanon baya ne ka rego ga wa attahe kowa zai iya wucewa. In ka ga alamu akwai wani talaka, bare zai ci wannan abun ba. Amma sai Annabi ya ce mai ya shayar da su. Ya ce sai da kowa ya sha gaba ɗaya, nonon nan yana da yadda yake bai canza ba. Sannan Annabi ya ce mishi, "Ishrab, sha." Ya ce ya sha, ya sha, ya sha, ya sauke. Manzo Allah ya ce mishi, "Zid, ƙara." Ya ce ya ƙara, ya ƙara, ya sauke. Ya ce mishi, "Zid, ka ƙara." Ya ce ya ƙara. Ya ce mishi, "Ƙara." Ya ce, "La ajid lahu madkhala, yanzu kan babu wurin shiga." Ga wannan shine irin rayuwar da su Abu Hurairah suka yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kai da bawan Allah, khamsa salawat, salloli biyar sun gagare ka, ba a ganin ka a ga alamun imani da khushu'i tare da kai, da babbakon tufa, da babbakon riga, da babbakon rawani, da abin da ya kamata, ka ce za ka kwatanta kanka da waɗannan bayan Allah. Ha? Baƙar riga, baƙar zuciya, baƙin rawani, ka haɗa kanka da irin waɗannan bayan Allah wanda gaba ɗaya suka yi ma duniya talaqul batta, sun maka mata saki bila adadin, ba ruwansu da duniya. Amma shi madugu abin tahiya har yaran sun tuhume cewa kuɗin nan da ke shigowa saura suna zurewa. Da kanshi yake faɗi, ya zo yana muhadara yake cewa ana tuhumar shi yana babakere, yana handama, yana kaza. To ka taɓa jin an tuhumi Abu Hurairah da irin wannan? Almuhim, Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abu Hurairah shi ya rawaito wannan hadisi. To wannan hadisi din yana karantar da mu cewa Annabi yana kwadaitar da musulmai wajen su dinga yi ma gawa sallah, kuma su dinga raka gawa hatta a je a binne ta. Bal yana daga cikin haƙƙin musulmi akan ɗan uwan shi musulmi ittiba'ul janaiz, raka gawar ɗan uwanka musulmi a lokacin da ya rasu. Sannan kuma wannan hadisi yana nuna girmar falala da darajar musulmi a wajen Allah. Musulmi yana da daraja, yana da kima a wajen Allah. Shi yasa raka gawar musulmi da yi mata sallah yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin ga irin ladar da Allah ya tanaji.
Sannan kuma wannan yana nuna falala ta Allah madaukakin sarki, ta yadda za ka iya yin aiki ƙarami amma kuma ya baka lada mai girma. Ka dubi mi annabi ya ce game da sahabbai: "La tasubbu ashabi", kada ku zagi sahabbaina. Yace wallazi la ilaha ghairu, ina rantsuwa da ubangijin da babu wanda ya cancanta a bauta ma da gaskiya sai shi. Law anfaqa ahadukum mithla uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Saboda darajar sahabbai a wajen Allah, da ɗayan ku zai ciyar da abin da ya kai dutsen Uhudu na zinariya. Dutsen Uhudu muka ce tsawon shi kilomita 7, faɗi kilomita 2 zuwa 3. Amma ka ɗauko irin wannan zinariya zalla ka ba da sadaka. Sahabi ya ɗauko alkama tahin hannu ɗaya ko tahin hannu biyu, wanda suke zama mai mudu ɗaya, in ya bayar a wajen Allah ya hika lada. Saboda me? Saboda darajar sahabbai da kima a wajen Allah. Saboda su suka wahala a lokacin da ake so a yi gwagwarmayar musulunci. Su suka yi jihadi, suka taimaka ma annabi a lokacin da babu masu taimakon shi. A lokacin da duk duniya ta juya ma annabi baya, su a lokacin suka rungume shi, suka ba da dukiyoyinsu, suka ba da rayukansu, suka ba da lokacinsu, suka ba da abin da suka mallaka. Ba abin da suke so kamar su ga sun taimaka ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah yana daga cikin sakamakon da ya musu, duk abin da ka aikata ba ka iya cin musu. Duk abin da ka aikata, ai abin da za ka aikatawa din ba za ma ka iya aikata shi ba sai ka samo shi ta hanyar riwayarsu. To kaddara ko da hadisin kadai suka rawaito maka ba tare da sun yi aiki da hadisin ba, a babin misali, in kai aiki da shi su sun samu lada. Dan manzo Allah ya ce addallu ala alkhairi ka fa'ili. Yanzu da za ka zo karantar da mutane annabi ya yi kaza ko annabi ya faɗi kaza, annabi ya aikata kaza, ko da kai ba kai ba, a babin misali, wanda duk yayi aiki da wannan nassi din, to sai a wannan mutumin kai da ka karantarwa sai an baka lada. To ina ga wanda su suka rawaito Qur'ani gaba ɗaya, duk harafi ɗaya in ka karanta kana da lada 10, kuma su ma sai Allah ya ba su. Sannan kuma duk wani hadisin da za ka yi aiki da shi su suka rawaito shi, dan haka kana so ko ba ka so sun samu lada. To kaga kowannen ladar kadai ta ishe su kima da daraja. Kowannen ladar kadai ta ishe sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kima da daraja. Wannan shine a taƙaice ƙarshen wannan babi, kuma a nan za mu kwana. A darasi mai zuwa sai mu tashi a cikin kitabun zaka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.